Zai kawo wani zamani inda mutum zai zauna akan wata katuwar kujera yana jujjuya ta, yana ce tsakanina da ku zancen Allah, kar ka kawo min zancen wani wanda ba Allah ba. Lokacin da masussuka ya fara abinsa, sai na ce sadaka Rasulullahi sallama. Allah zai wani mutum, wasu mutane za su zo su zauna kan manya-manyan kujeru suna jujjuya ta, suna tsakaninmu da ku zancen Allah, ba ruwansu da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don kaga abin da su masu suke bai kama da wannan ba, ai shi ne zahiri din. Saboda haka ba a yin addini da Allah kaɗai, ba Annabi sama a ciki. Na'am, kutilar insanu.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Na'am. Allah madaukake ce kutilal insanu ma akfara. Allah ya la'anci mutum, wato kafuri kenan. Allah ya tsine ma kafuri, ya ce ma akfara. Me zai sa kafuri ya yi kafurci, ya juya ma Allah baya, ya ƙi bauta ma Allah, me zai kawo haka? Ya duba ya gani mana, min ayi shay'in khalaqa, ya duba ya ga da me aka halicce shi. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, wanda aka halicce shi daga digon mani, aka wato sarrafa shi har ya zama mutum. Thumma sabila yassara, sannan aka hore masa hanyar da zai fito na haihuwa, mace ta haife shi. Ungozomomi masu karɓar haihuwa suna ba da bayanin irin abin mamaki da ganin girman ikon Allah a lokacin da mace take haihuwa, saboda jikinta, matuncinta inda yaro yake fitowa bayi da faɗi, amma ka duba jariri, amma Allah subhanahu wataala a daidai sanda za ta haihu sai ya buɗe, Allahu akbar, sai jaririn ya fito, sannan ya koma kamar yadda yake. Wannan ba karamar aya ba ce, ba karamar aya ba ce. Thumma amatahu fa aqbara, sannan ya zo ya rayuwarsa a duniya har lokacin mutuwansa ya yi, Allah ɗauki rayuwarsa a je a binne shi. Thumma idza sha'a anshara, sannan wata rana kuma lokacin da Allah ya so a tashe shi alkiyama. Na'am.